To fa, har yanzu hankalin mutanen duniya ya tashi, domin kuwa an kirkiro robot mai kama da mutane, ba kama da mutane kawai ba, yana yin aikin mutane a cikin gida. Na farko, robot ɗin zai yi maka girki ko kuma ya taya ka girki. Zai taya ka gyaran kicin ne, goge-goge ne nan, bawa fulawa ruwa, kai har gyaran ɗakin kamar zaɓar kayan saka wani robot ɗin zai taya ka. Ba iyaka ne ya tsaya ba, idan ɗanka ko wani abin ka ya ɓata fa, zaka isa shi ya fita ya je nemo maka shi, kamar ya dinga scanning ɗin mutane. Uwa uba, wani robot ɗin zai iya maka wanki, ya maka guga kamar yadda kuke gani. Bacin kuma ya gama, sannan ya shiga kicin kamar yadda kuke gani da idon ku, ya buɗe firji. Kamar gani da idanuwan ku, wani robot ɗin fa da kanshi tashi yake haɗawa mai shi kofi domin ya sha. Ya zuba ruwan daidai abin da ake buƙata, ya ajiye flask ɗin, sannan ya mika masa kofi ɗin shi domin ya sha. Wannan robot ɗin fa kamfanin 1S Tech ne suka yi shi, kuma ya ja cece kuce da yawa. Su dai kamfanin sun ce sun yi shi ne domin ya taimaki mutane akan ayyukan yau da gobe. Kuma suka ce wannan robot ɗin fa sai abin da kake so ya yi zai yi. Zaka iya shi ka tashe shi ya maka kaza, ya kunna maka kaza, ya buɗe ma window, ya maka mai, duk zai yi maka. Saboda kada ya tsora mutane, an yi shi da tsawon 5.4 feet, ana iya masa caji duk bayan awa 2 zuwa 4. Gashi dai bayanan da sauransu kamar yadda kuke gani. Shi dai robot ne, duk abin da koya masa ko kuma ka saka shi yayi, shi zai, kamar ku gani ana saita masa ya koyi wannan abin kamar yadda kuke gani. Kuma da ka koya masa ya koya, baya mantu. Wasu mutanen fa suka ce fa wannan kwamfuta ce fa, sai wani ya hacking ɗin shi zo ya maka dukan tsiya, ko kuma ya hacking ɗin shi zo ya ƙyatta ma gobara ya ƙona ma gida. Wasu kusan ce abu ne mai kyau fa, har ma an fara oda, an fara siya, domin har tatsuniya zai ke baka. To ba abin tambaya a nan, shin zaka iya siyan wannan robot ɗin ka ajiye a gidanka? Allah ya sa mu dace.